Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Dattijo, dattijo, dattijo bawan Allah ne. Dattijo. Na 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 na. Dattijo mai alƙawari ne. Dattijo shi mai kirki ne. Dattijo mai kyan hali ne. Ya san mutuncin abota dattijo. Abokin ke nema dattijo. Abota, abota. Dattijo, dattijo, dattijo. Dattijo, dattijo, dattijo. Na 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 na. Dattijo, na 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 na. Dattijo, dattijo bawan Allah ne. Dattijo. Na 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 na. Dattijo mai alƙawari ne. Dattijo shi mai kirki ne. Dattijo mai kyan hali ne. Ya san mutuncin abota dattijo. Abokin ke nema dattijo. Abota, abota. Dattijo, dattijo, dattijo. Dattijo, dattijo, dattijo. Na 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 na.
Bela! Bela! Na nawa za a siya? Kin ga yaron nan da ya zo yana mana amai a nan. Kai wani irin rashin hankali ne zaka zo kana mana amai a wurin da muke sayar da abinci?
Ba ni da lafiya kuma yunwa nake ji.
Kai, amma mutane da rashin imani suke. Yanzu wannan yaron yaushe aka yaye shi ma da za a kawo shi karatu? Wannan kwanan ka ne? Cika ka je ka cika sha magani, ka ji?
Ba ni da kuɗin magani, kuɗina suna gurin malam kuma ba zai bani ba.
Allah ya sauwaƙe.
Kai, ni na taɓa jin irin wannan rayuwa ta makarantar nan. Wahala ta fi karatun yawa.
To kai da tun ma aka fara ka fara karatun nan ma ka zo ka sauke kwa.
To wani sauka izu na ɗaya ba. Shugaban barayin garin nan ma fa makarantar nan yayi. Kai, wallahi har yanzu ko sauka ba mutumin kirki a makarantar. Kai, kai,
Zo ni. Zo na tsuguna.
Ba ladabi ana kiran ka kana wani me ka ga
Kai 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 kai.
To sauke mana a'a.
Sai ya mana ka daina tada hankalinka na bogaji. Fa. Allah tuno ka fata.
Allah sarki, Allah cikin marigayi.
Wane?
Kunu.
Allah sarki.
Kana ɗiba kaɗan kaɗan dimbula ake.
Wannan ji daidai ruwa daidai zuci.
To ai shi ne zai fi shiga in ka gama kai ka
Kai. Abu mai daɗi shi ya san inda rai yake.
Haka yaro. Muna ci kana kallon mu. Mu da cika da haɗe yau.
Har muna ci kenan mu a fili, kai kuma kana ci a bayi ne ko?
Sai mutane sun je sun kware tukunna jibi idansa sai ka ce mai. Tashi ka ba mu wuri.
In mun zo a gida ka ɗauki wannan.
Kai da yayana na Jos, jikansa dogo.
A kawo?
Ni dai ban ce ba. Ai ba shi ba ne yayana shi kaɗai. Allah sai kai ni police station.
Malam. Malam.
Na?
Lafiya.
Lafiya kalau.
Iko sai Allah. Na ga kai mu wuri ɗaya zuru kayi wani jigum sai dogon tunani kake, me ya faru ne? Allah sarki. Dama haka Allah yake. Ai wannan dogon tunanin da kake yi, ni na san cewa tunanin Shafi'u kake yi. Ai kaga irin ta. Yanzu baka san inda Shafi'u yake ba. Ba mu san inda za a tarbo Shafi'u ba. Ka gani? Ka zo kana ta tagumi kai mu guri ɗaya zuru.
To,
Malam, wannan ba mafita ba ce.
To a gaskiya ba zan gobe komai ba. Tabbas. Amma abin da ya faru shine malam ba haka muka yi shi ba. Abin da muka yi da malam ba duk wata uku. Wata uku zai zo ya mun bayani yaron nan ga halin da ke ciki. Amma ba amu ba labari. Ba haka muka yi, ya ci amana ta.
Ba amo ba labarin Shafi'u. Ba a san inda za a gan shi ba. Kuma kullum sai in ga ka zauna ka yi wa wuri ɗaya zuru kana tunani. Ai tunanin nan da kake yi ba ita bace mafita, malam. Hanya mafita ita ke nan guda ɗaya. Mu gaya wa Allah maɗaukakin sarki, mu shiga addu'a. Mu kama mu riƙe ko Rabbul Izzati ya taimake mu.
Allah amu.
Mu ji ɗuriya inda Shafi'u yake ko Allah ya dawo mana da shi gida.
Allah ya sa haka. Ya sa haka.
Har yanzu jikin naka ne bai warke ba? Ya kamata to a kai ka asibiti.
Ai ba ni da kuɗi.
Jira ni to yanzu zan dawo.
Da karatu. Kai, kai, zo nan. Ya ka tsaya, tsaya. Ina ka je tun da ana ta karatu kai baka nan? Watan kai babba da kanka kenan ko? Ana karatu ka je ka shantake. Ina ka je?
Na je zan ɗauko allona ne. Shi ne na ga wannan sabon yaron da aka kawo sai kwara amai yake.
Yanzu da ka je can ka shanta ke kai zaka ba shi lafiya?
Yanzu ma fitowa na yi na je na samo mai magani.
Kanin uwarka ne shi? Tafi da Allah ka je ka zauna kai karatu. Sai kun gaure da shi wallahi. Wanne ya dakata, wanne ya dakata. Kowa ya tashi yanzu za a je kowanne ya je nemo abin da zai ci. Da abin da na faɗa a maimaita.
Tashi ka sha magani. Ga gyaɗa na siyo ma. Ko za ka ji daɗin jikin.
Yawwa. A'a. Kai Amuru! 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 Waye ka gani? Waye ka gani ya zo nan?
Ban ga kowa ba.
Babu wanda ka gani ya gifta nan gurin na ajiye kuɗi na ban gansu ba. Waye izo? Waye zo nan?
Na ga dai yaro yana ta zirga-zirga a nan amma a hange nake ta yi da ka.
Baka ga kowaye ba? Baka ga kowaye ba? Baka ga wanda ya zo nan gurin ba?
Sahabi.
Sahabi?
Eh, don har kiran shi ma na yi na ce mai ya zo ya zauna a makaranta saboda karatun da yake yi yana yawan ja baya. To shine sai nake mai faɗa. Don na ji ya ce sabon yaron nan da aka kawo zai je ya karɓo mai magani.
Ba ko bai da lafiya. Tafi ka je ka nemo min Amuru. Uban waye ce ka ɗauka? Uban waye ce ka shigo nan? Uban waye ce ka buta bukunan uba. Buta uba buta buta. Uban waye ce ka? Eh suna ina? Ina kai su? Ina kai? Ina kai? Waye ce ka shigo mun nan? Waye ce ka shigo? Ina ka saka su? Ba ka faɗa mun ba. Ba ka faɗa mun ba. Tashi, tashi, tashi. Dan Allah ina ka kai. Ina ka kai dan Allah. Eh? Ina ka kai. Dan Allah ina ka kai. Za ka gaya mun waɗan masu iya gaddama.
Na za mu.
Ko ma ina ne, ni dai guduwa zan yi don ba zan zauna ba.
Zan bi ka duk inda za ka.
Zo mu je mu ɗauko akwatinmu.
To.
Daga ambato so zai kafa sansani, na yi hanzari abin har ya taɓan jini. Mace ko maza ba wanda ba zai ji ba, sha'ani na so bai kyala na zauna ba. Masanin shi ba zai tauye haƙin shi ba, haka ne yasa ban daina kiranki ba. So ya cin bini zo na lissafta miki, in kin bar mini rai na hidimta miki. Ko da kin ki tokar ki sakan sha maki, dan kallon ki zai sa wa ido lafiya.
Allah sarki, har ta koma ga Allah tana so ta ga ɗanta, gashi yanzu yau za ta yi kwanan kabari.
Ai ke dai dama ke san mutum so da yawa zaki gan shi yana da buri a rayuwarsa, amma sai ki ga ya mutu ya koma ga Allah ba tare da burinsa ya cika ba. Ke dai kawai fatan mu Allah ya mata rahama.
To amin ya Allah, Allah ya sa ta huta.
Kai, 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 kai wani irin walalaci ne? Ka fi kowa lalaci a cikin ma'aikatan nan. Ka fa kiyaye ni sahabi. Ka kiyaye ni, ba haka nake ba. Ba a taba mun dukiya a zauna lafiya wallahi. Kuɗin aikin ka ai mutala biyu ne nake tunani da na jiya da na yau ko a wajena. To wallahi ka fasa kuɗin ka.
Eh to ina ganin hakan ne, ai bulan da ka siyo su ne ba su da ƙarfi. Siminti bai ishe su ba, kana jin su suke fashewa saboda ba su da ƙwari.
Au. To ai bata mun dukiya zaka yi? Wato kana ƙarƙashi na ni ne maha'incin? Saboda kai mutumin banza ne. Mutumin banza ne kai, ka fito daga gidan mutanen banza ko?
Daga ambato so zai kafa sansani, na yi hanzari abin har ya taɓan jini.
Kiyaye ni.
Mace ko maza ba wanda ba zai ji ba.
Na sallame ka. Na sallame ka.
Sha'ani na so bai kyala na zauna ba. Masanin shi ba zai tauye haƙin shi ba.
Kai, sabi, sabi. Kai.
Haka ne yasa ban daina kiran
Mun rutsa wannan ɗin, kai ne matsiyaci, in ya so ka cire a cikin kuɗin abokina.
bini zo
Kai
Abokina mu tafi.
na lissafta miki.
ma hada kai?
Wannan matsiyacin idan muka biya nashi babu abin da za mu samu, mu je kawai.
Bar rai na hidimta miki. Ko da kin ki tokar ki sakan shamaki, dan kallon ki zai sa wa ido lafiya.
To ya kamata ki gama.
Za mu je ka mai da ni ko?
A'a, ina za mu je tunda na sallame ki kawai ki je mana.
Kar ka mai da ni yar iska mana. Ba tare ni da kai muka zo nan ba? Ba za ka mai da ni ba ne ko kuwa?
Kin ga, ina zuwa da Allah. Kin gani ni da ke gani nan ina da mutunci a wannan wajen. Duk unguwan nan ana gina da mutunci. Kin ga bai kamata a gan mu tare mun fita sai a mun kallon dan iska ne ni.
Ah, taɓi to watan ga yar iska, to ni ce yar iskan mana. Ga yar iska ka kawo ni in fita kowa ya je yana kallo na. To wallahi baka isa ba. Ai tare muka zo da kai. Sai ka mai da ni gida.
A'a, ba fa zan mai da ke gida ba. Dan ina tunanin yadda mutunci na zai tsira. Ki ɗau kayan ki ki fice. In kuma ba za ki fita ba, to ga waje nan ki kwanta.
Taɓi lallai na kwanta a nan gurin. Watan ka kawo ni nan gurin ne ka ci min mutunci ko? To shi kenan da ni kake zancen wallahi wallahi sai na nuna maka bani da hankali. Duk lalacewa ta wallahi bana kwana a waje, a gidan iyayena nake kwana. Ni zaka kawo ni ka wulaƙanta ka ce na tashi na tafi da kaina? To wallahi wallahi sai na nuna maka hauka. Sai na nuna maka bani da hankali. Da ni kake zancen. Ba ni zaka wulakanci ba, zaka ga hauka.
Kina so ki nuna min ke iska ce?
Iskanci na ya ninke naka.
To.
Allah aiki ne dan sha kaina, ku yi haƙuri. Eh, sannu ku.
Ban ba ku mu ma mun dan lura kana cikin uzuri.
To, ga tsarin ɗakunan da muke da su. Duba wanne kuke so.
Ɗin ka daɗe ai ba ɗaki muke so. Mun zo neman aiki ne wannan hotel ɗin. Ko da ɗan goge-goge muka samu haka dai ɗan wasu aikace-aikace za mu ko da ba wa fulawa ruwa ne.
Dan an gaya maka gona ce? Gona ce nan? Ko ka ga shuke-shuke a nan gurin?
Ga labarin ku ta ku ba mu guri. An gaya muku nan irin gurin zuwan ku ne? Nan guri ne da mutane masu mahimmanci suke zuwa. In suka ga irin ku, ai barazana ne a gare su. Ku bar nan gurin tun ban kirawo mai gadi yayi waje da ku ba.
Sabi. Sabi. Kawai.
A me wani kake ciccijewa? Wani abin za ka yi mun? Sai gayin tsiya kawai. Ta an ta suma him. Wai ku boni yan wai abin nan?
Ai dan baka san ni ba ne.
Eh.
Na ga matsaloli da dama na rayuwa, babu wacce ban gani ba. Dan haka kai maganar ka kawai.
To ni ban ma alƙawarin aiki ba, amma aiki zan baka, kuma zan ma sallama da kuɗi maƙudai masu yawa. Halin da take ciki. Kaga wannan yarinya da kake gani? Gawa ce, ma'ana matacciya ce. A'a, ina za ka je?
Ba ni ba ne.
Wa ya ce kai ne? Babu wanda ya ce kai ne. Kaga, ni na kirawo ka ne saboda in baka aiki, ba kuma na albashi ba. Yanzu nan, kaga wannan kuɗin? To naka ne, halak malak. Amma a bisa sharaɗin ita wannan gawa ta yarinya za ka ɗauke ta, ka fita da ita daga cikin hotel ɗin, kuma ba tare da kowa sani ba, saboda ka ga nan ɗaki na ne. Matsala aka samu garin wasan banza na buge ta ta mutu.
Kuke
Shi ne abin da ke gaya maka.
Zan iya.
A'a, za ka iya ko in nemo ni?
Zan iya, zan iya.
To, alhamdulillah, abin da nake so da kai, ka koma ka sallami wannan mai bacin, ka zo zan baka makullin mota, ka san yadda za ka ɗau yarinyar nan da safe ma ni na mai mahaɗa in karɓi mota ta.
Kana nan?
Ina nan ka ji mahaukaci, ina zan yi? Na yi wannan ɗanyen aiki. Kaga abin da zan gaya maka. Abin da zan gaya maka. Ka iya bakinka. Wallahi kar ka saki, kar ka yadda a gane wannan matsalar a ɗakin.
Ba ma wannan magana. Zan tafi da shi.
A'a to mai ɓaci ya ganka da kuɗi ai ba sakewa, ka je ka dawo ka zo da gawa da kuɗi ka ɗauka. Da Allah ina jiran ka.
Ina zuwa, kana nan.
Ina jiran ka samari.
Kana nan.
Ina jiran ka samari.
Ka buɗe wani ma ya zo ya gani.
Ba wani matsala insha Allah. Yanzu abin da nake so da kai shine ka bani kuɗin na tafi da shi, zan je in baiwa ɗan uwana. Domin shi kansa ma ban sanar da shi komai ba, na fi son sai na gama komai.
Wannan duk abin da kai daidai ne a wajenka, domin kuɗinka ne ba kuɗina ba. Amma dai abin da nake so da kai samari, kaga idan ka fita da kuɗin nan ka dawo ka fita da gawan nan, to ka cire ma a ranka cewar ka taɓa haɗuwa a wata mu'amala da mai kamata. Ka ma manta da ni kwata-kwata, kar ma ka yi tunanina, kuma kada daɗin labari ko a nan gaba ya sa ka je kana ba da labarin wannan abu, domin tun lokacin da ka taso da abubuwa kaga kai za ka kwana a ciki, domin ina da hanyoyin da zan iya fita tun da zan gaya minista ta kariya a kanka.
Yanzu bari na ɗauki kuɗin.
That's good. Yayi, amma be careful. Be careful, ya gaya maka. Allah. Okay, yes, good.
Wanda kuɗi ne a nan. Ni kaina ban san adadin nawa suke cikin nan ba. Ka tafi da su.
Amma sahabi,
Ka kace komai. Ka tafi. Sai na dawo, kar ka damu. Jika. Ka tafi na ce. Kar ka damu.
Daɗe da ganewa cewa kuka baya maganin kowace irin matsala a duniya. Saboda haka da kun haƙura ma kun daina wannan koke-koken. Kamar yadda na yi alƙawarin na daina har abada, da ya fi mu.
Ko da ban taɓa yi komai kuka a rayuwata ba, wallahi wannan labarin naka ya zama dole in masa kuka. Saboda ban taɓa ganin abin da ya taɓa min rayuwata ba sai shi.
Ni ma haka. Don ban taɓa tunanin a duniya ko wani ɗan adam da zai shiga irin wannan halin da ka shiga ciki.
Rayuwarsu ta fara cikin wahala, kuma take ƙarewa a wahala. Irina kenan, yadda rayuwata ta fara cikin wahala, gashi za ta ƙare cikin wahala.
Ba haka ba ne. Insha Allah, insha Allah, rayuwarka ba za ta ƙare cikin wahala ba sahabi. Matuƙar ina raye, sai na ga ka fita daga dukkan rayuwar ta wahala, ka samu ta jin daɗi.
Ba zan ji ba. Ko ka manta dama sa'a ne. Ka manta lokacin da na kwashe kuɗin malam na siyo maka magani. Ni kuma na ƙare a mai.
Ba zan manta ba ɗan uwana, kuma kai ba mara sa'a ba ne. Kai mutum ne da yake sadaukar da rayuwarsa don wani ya rayu.
Ban san daɗin komai ba a rayuwa, Shafi'u. Ban san daɗin komai ba. Ban san daɗin abinci ba. Ban kuma san daɗin iyali ba. Balle har in bari wani ya daɗi.
Kar ka damu, Allah zai baka lafiya.
Idan na duba ku a tsaye, wani abu nake tuna. Kun san me? Lokacin da nake kurkuku, idan aka yi layin abinci, ko da ni ne na farko, ba na samun abinci saboda ba ni da sa'a. Ko da na tsaya a farko, ture na za a riƙa yi har sai na kai ƙarshen layin. Akasari idan na yi sa'a, na samu ƙanzo kusanci. Haka ne rayuwata har zuwa lokacin.
Kafa sansani na yi hanzari abin har ya taɓan jini. Mace ko maza ba wanda ba zai ji ba. Sha'ani na so bai kyala na zauna ba.
Masanin shi ba zai tauye haƙin shi ba, haka ne yasa ban daina kiranki ba. So ya cin bini zo na lissafta miki, in kin bar mini rai na hidimta miki. Ko da kin ki tokar ki sakan sha maki, dan kallon ki zai sa wa ido lafiya.
Dukiyata ba ta yi min amfani ba, kuma ba ta yi min rana ba. Idan na tuna yadda na kasa cire Sahabi daga halin da yake ciki na rayuwa har ya bar duniya, hankalina yana tashi, ba na jin daɗi kwata-kwata.
Ba za ka iya canza abin da Allah ya riga ya hukunta ba. Addu'a kaɗai ya kamata ka ci gaba da yi wa Sahabi, maimakon ka ci gaba da tuna shi ta irin wannan yanayi.
Haka ne, abin da kika faɗa gaskiya ne, kuma insha Allah zan dinga tuna shi da kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan halayensa da irin gudunmawar da ibani. Zan masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rahama. Allah Ubangiji ya ba shi gida na daular aljanna dawwamammiya, ba wannan daula wacce take da ƙarshe da iyaka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai Abba, ba kai kaɗai ba ma. Gabaki ɗaya zuri'arka ya kamata a ce a koda yaushe muna yawaita yi mishi addu'a. Domin ya cancanci a ce mun masa addu'a, mun nema masa gafara a gurin Ubangiji har ya kai ga lokacin da za mu koma ga mahaliccinmu. Musamman ma ni da ya fitar da ni daga cikin duhu na fuskanci haske. Na gane talauci ba shi ne ƙasƙanci a duniya ba. Rashin tsoron Allah da girman kai shi ne babban ƙasƙanci da ɗan adam ke fuskanta a duniya.
Haka ne. Na ji daɗi da kika fuskanci wannan. Allah ya miki albarka. Ya zama mana wajibi mu yi wa ɗan uwana Sahabi addu'a. Allah ya masa rahama.
Yawa, wai mafarki nake yi ko kuma da gaske ne abin da nake ji nake gani kuma yanzu?
Ba mafarki kake wa fa.
To,
Tun ɗazu ina ta sa idan shigowar ka shiru, ina ta zaune. Ka duba wayanka mana, ƙarfe nawa ne yanzu?
To amma ni ai tun da nake ban taɓa ganin abin da ya bani mamaki irin wanda nake gani yanzu.
Na san da wannan mamakin naka, amma da sauri zai sake ka. Bayan na gama gaya maka abin da ya canja ma ra'ayina.
Amma me saurin canza miki haka?
Kaga, yanzu abin da nake so da kai, ka zauna, ka huta, in ɗauko maka abinci ka ci, ka sha ruwa. Sun baka labari.
To,
Yawwa, sahibina, Habibi.
Habibti, ina jin ki.
Kana ji ko? Zan baka labarin wani bawan Allah, Sahabi, wanda ya zo duniya a wahale, kuma ya rayu a wahale, sannan kuma ya ƙare a wahale.
To,
Wanda bayan rasuwarsa mutane da dama suka samu haske a cikin rayuwarsa. Cikinsa har da ni da zan baka labarin, da ma kai mai sauraron labarin.
Nan ƙarin yanzu, ina jin ki.
Kana ji ko?